Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Umar Kalibsan da Kwamsan da Kalibsan Ministry. Muna karatu akan abu uku zuwa biyar dangane da tafin hannun client ɗina. Ma'ana dai wannan shiri, kamar yadda na faɗa, bidiyo ne da nake yi akan duk wanda na taɓa karanta hannu. Yawanci nakan ɗauko hannunsu in yi bayanin wasu ababe da ya shafe su dangane da rayuwarsu, ta inda in suna bibiya za su ga an ɗauko hannunsu kuma an yi bayani su ƙara sanin wani abu a kai. Wannan ita ce namba ta 07016333007. Za ku same ni kuma a YouTube a Ilimin Tafin Hannu TV channel. To wannan kuma me za mu yi bayani a kai? Ga abin da ya kamata mu karatu a kai guda kusan biyar ɗin kamar yadda nake bayani. Na farko, tawadan Allah take nan gurin. Wannan tawadan Allah da nan gurin da nan gurin duka muna kiran shi da mass, sai dai wannan lower mass ce, wannan upper mass. So sai kuma ga tawadan Allah ta fito a gurin. Dama ita mass tana magana akan active courage, self discipline da wasu ababe makamancin wa'innan. Ma'ana kuzari, zafin nama da ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da lamurka. To shi kamar yadda nashin nan ya bayyana a haka, yana nuna cewa zai kasance, za ku ga mutum ne shi kawai daga yanayin hannun yana da irin kamar mutum mai zafi da faɗa, kun gane? To amma zai kasance yana da rauni ta wannan babin sakamakon yana da tawadan Allah a wannan mass ɗin. To ita ma'anarta kenan. To idan muka dawo nan, ga X ta fito a nan wanda hannun dama ce. Ita wannan X ɗin ta nuna cewa zai dinga yawan shiga damuwa ko yawan tunaninnika ko dai ɓacin rai dai haka, irin dai tension haka. But amma kuma zai dinga samun baƙin kuɗi. Idan aka ce baƙin kuɗi, shine kuɗin da bai tsammani ko bai yi tunanin samun su ba, sai ga cewa ya same su ko kuma ya samu salon samun su. To amma kuma me ai idan muka daɗa buɗewa da kyau, za mu ga cewa gurin bayan X kamar akwai alamar triangle, kamar akwai alamar fish, kamar akwai alamar star. To me hakan yake nufi? Nan yayi haka, sai kuma wannan X ɗin da ta yi haka, wannan shine abin da yake wannan gurin. Wannan ya nuna cewa a tattare da shi akwai samun wani gagarumar nasara sosai, akwai samun ɗaukaka, saboda fish ya fito ya haɗe da X a wannan wajen. Abin da yake representing kenan, ko in ce abin da yake nuni. Sai kuma wani alama still da za a ƙara gani idan ka ga wannan a hannunka, abin da yake nufi kenan. So alama na gaba kuma shine diamond. Shi kuma diamond gashi nan ya fito mishi a nan, shine da ya haka, yayi haka, nan ma yayi haka, yayi haka. Wannan shape ɗin diamond ne wanda daga cikin shape ɗin diamond ɗin akwai fish. Shi kuma diamond shi ma yana nuna cewa samuwar wani nasara ne, ko in ce wani arziki, duk da wannan duk alamukan arziki ne da yake da shi a hannunsa. To amma kuma akwai wani zane da ya haka, wannan ya haka, wannan kun ga fish ne, wanda ita kuma wannan fish ɗin ta fi nuna cewa irin harkar ma'adinai, a irin wannan harkokin zai sami wani kamar a ce nasaba sosai a wannan babin, ka gane? So a nan babin akwai samun nasara da nasaba sosai a irin wannan nau'ikan ayyukan, ko in ce a fagen nan a taƙaice. To idan muka dawo kuma muka kalli brain line ɗin shi, wanda brain line ɗin shi ya taho yayi haka. To da ya taho yayi haka, sai ga wannan ya fito daga ciki, shi ma ya rabe. Da yawan mutane wasu suna da irin wannan zanen, wanda hakan yana nuna cewa su kasance mutane ne masu irin hikima sosai, da kuma mutane da su kasance idan za su yi abu za su aikata shi a aikace, in za su tafiyar da lamari za su tafiyar da lamarin nan a zahirce. Yanzu zai iya zauna ya yi tunanin abu kaza ko ya yi nazarin abu kaza, to zai tashi ya aikata wannan abun. To su suna da irin wannan. Sai mu ƙara dawowa lifeline ɗin shi. Lifeline ɗin shi kun ga ya rabe a nan in small. So still ga nan ya rabe, ya taho haka, sai ya rabe ma daga ƙarshe, wanda shi ma wannan dai all is the same a issues, problem, challenges duka yake representing da zai iya shan fama da su, wanda kuma sai dai a ce Allah ya kiyaye, in baka gyara yanayin ɗabi'un zuciyanka ba, yanayin da kake sa abu a rai ko shiga damuwa, to tabbas za ka iya samun problem da ke da alaƙa da zuciya. To muna fatan Allah ya kiyaye, ya sa kuma ka iya controlling mind ɗinka bisa lokacin da aka karanta hannun naka, duk an babbaka shawarwari, an kuma nuna maka ga ababen da suka dace da suka cancanta. To wannan daɗin ilimi ne akan karatun naka don al'umma su amfana, kai ma ka daɗa amfana. To wannan shi ne. Ta iya yiwuwa a wancan lokaci maybe baka fahimci wani abun sosai ba, amma yanzu na san za ka ƙara fahimta, ka ƙara ganewa. Abu uku nake zuwa biyar, amma kuma har an tsallaka ma cewa zuwa shida ma a nan. To amma ba ko ba komai amfanin al'umma ne. Kuna liking, kuna sharing, kuna comment, hakan zai ƙara sa ina samun ƙarfin gwiwan ci gaba da yin bayani. Rashin yin hakan kan iya sa kuma ku ji tsit, Na ɗauke wuta. Na gode, assalamu alaikum.